الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Mus'ab ibn Umair radiyallahu an, unguwar Rimi Night Layout, a wannan dare na Litinin yinin Lahadi 26 ga watan 1 shaharullahil Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Agusta shekara ta 2023. A darasinmu da yake gudana cikin wannan littafi Suwar min Hayatis Sahaba mujalladi na 1, muna nan cikin tarihin sahabi Khalid ibn Sa'id ibn al-As radiyallahu an, kuma mun kwana akan shafi na 437 daga ƙasa. Shafi 437 daga ƙasa. Malam ya ce shadda Abu Uhaihata wisaqa Khalidin wa amara atba'ahu an yakhruju bihi kulla yawmin inda al-hajirati ila bat'ahi Makkah, wa an yulquhu bayna al-hijarati hatta tasharahu ash-shams. Fakana kullama akhrajuhu wa alqawhu fil hajirati yaqul: alhamdulillahi alladhi akramani bil iman wa a'azzani bil islam, inna dhalika kullahu ahwanu alayya min lahzati adhabin fi jahannama allati arada an yulqiyani fiha Abu Uhayha. وجزى الله نبيه وصفيه عني وعن المسلمين أكرم الجزاء. ثم حانت لخالد فرصة فتفلت من سجن أبيه ومضى إلى نبيه صلوات الله وسلامه عليه. ثم ما لبث أن لهق به أخواه عمر وأبان، وانضم معه إلى موكب الخير والنور. عند ذلك أسقط في يد أبي أحيها وقال: واللات والعزى لا أعزلن بمالي بعيدا عن مكة فذلك خير لي، ولا أهجرن أولئك الصبات الذين يعيبون آلهتي وأربابي. ثم انتقل إلى قرية قريبة من الطائف وظل فيها حتى مات كمدا وهو على الشرك. ولما أذن الرسول صلوات الله وسلامه عليه لأصحابه بالهجرة إلى الحبشة، نزه إليها خالد بن سعيد بن العاص ومعه زوجته أمينة بنت خلف الخزاعية، وقد أقام فيها بدء عشرة سنة داعيا إلى الله.
ولم يغادرها إلى المدينة إلا بعد أن فتح الله على المسلمين خيبر. فسر الرسول عليه الصلاة والسلام بمقدمه أبلغ السرور، وقسم له من غنائم خيبر كما قسم للمهاربين. ثم والله اليمن فظل واليا عليها إلى أن لهق الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم بجوار ربه. جميل. شد أبو أهيهة وثاق خالد. أبو أهيهة ya tsananta ɗaurin Khalid, an gani? Ɗaurin da ya mai da yasa aka ɗaure shi, ya tsananta wannan ɗaurin. Wa amara atba'ahu, kuma ya umarci mabiyansa an yakhruju bihi kulla yawmin inda alhajira ila bataha'i Makka. Wa amara atba'ihi, kuma ya umarci, wa amara atba'ahu, kuma ya umarci mabiyansa an yakhruju bihi, su fita da shi kulla yawmin, a kowace rana, inda alhajira, a yayin tsananin zafin rana. Alhajira a nan shine nisfun nahar, inda ishtidadil har. Idan yini ya kai rabi, irin bayan azahar ɗin nan, zafi ya kai zafi. A ƙasashen Larabawa kaman garin Makka da Madina, a irin wannan lokacin ba mai fita, kowa yakan kauda jikin shi ya shiga inuwa saboda tsananin zafi. Domin idan rairayin Makka wannan zafin ya buge shi, da za ka yanki ɗanyen nama, ka tona rairayin ka mayar ka rufe, ka ba da ɗan lokaci ka dawo ka tona ka ɗauko shi, to za ka ga ya gasu ya isa ka ci, saboda tsananin zafin da ke tsakanin Makka da Madina. Shi yasa wannan lokaci na alhajira, rabin yini, yayin da rana ta yi tsananin zafi, rairayi ya gasu, to sai Abu Uhaiha ya umarci mabiyansa su fita da Khalid zuwa ga wannan cikin tsananin zafi, shine ila batsaha'i Makkata, an gani, zuwa rairayin Makka. Zai ce a fita da shi, wa an yulquhu bainal hijara, kuma su jefa shi tsakanin duwatsu. In suka fito da shi, su jefar da shi, su jefa shi tsakanin duwatsu, hatta tashara shams, hatta tasharahu shams, har rana ta narka shi. Ba wai ta kona shi ba, ranar ta narka shi kawai. Burinsa a wannan ƙarƙashin azaba ko mutuwa zai yi ya halaka. Domin wannan kalma ta as-saharu, Ubangiji ya ba mu labarin ta cikin Alƙur'ani, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim fallazina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Har kiyama ta tashi, ƙungiyoyin nan guda biyu haka za a tafi, ƙungiyar Allah da ƙungiyar shedan. Masu ƙoƙarin gaskiya ta tabbata da masu ƙoƙarin ƙarya ta tabbata. Wallahi haka har duniya ta tashi. Imma dai kana cikin ƙungiyar Allah, imma kana cikin ƙungiyar shedan. Shi yasa Allah ce hadhani ikhtasimani ikhtasamu fi rabbihim, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Allah ce waɗannan masu husuma ne biyu, inji Allah, har kiyama ta tashi masu husuma ne guda biyu, kuma sun yi husuma cikin sha'anin ubangijinsu. Sai Allah ta'ala ya faɗi ƙungiya ta farko a cikin masu husuman nan, su ne kafirai, ƙungiyar shedan. Fallazina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar. Allah ya ce waɗanda suka kafirta an yanka musu tufafi daga wuta. Yadda ka san tela zai zo ya gwada ka ya yanka, su tufafin da aka yanka musu na wuta ne, inji Allah. Qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim. Kuma ana zubo tafasasshen ruwan zafi akan kawunansu. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Kaga yusharu bihi ma fi butunihim, ana narkawa da shi wannan tafasasshen ruwan zafi abin da ke cikin cukkunan su da fatin jikin su. Shi yasa in Abu Uhaiha ya ce aka jefa Khalid a cikin rairayi baɗa'i Makka, an gani, tsakanin duwatsu, abin da yake buƙata wannan tsananin zafi ya narka shi, yadda mai yake narkewa haka yake so, ba wai ya gasa shi ba, ya narka shi kawai. Fakana kullama akhrajuhu, sai ya kasance a duk lokacin da suka fita da shi, wa alqawhu fil hajira, kuma suka jefa shi cikin tsananin zafi, Ya ƙulu, sai ya riƙa cewa alhamdulillahi allazi akramani bil iman. Godiya ta tabbata ga Allah da ya girmama ni da imani. Wallahi babu kyautar da ta kai kyautar imani. Wa a'azzani bil islam, kuma ya buwa yadda ni da musulunci. Waɗannan abubuwan guda biyu ba kyautar da ya kai su. Shi yasa ku lura, wallahi sai mun yi taka tsantsan. Ba ni'imar da ta kai ni'imar musulunci. Atammu ni'ima al-mautu alal islam. Yanzu gashi makiya Allah Yahudawa na duniya suna ƙoƙari su hada fitina tsakaninmu da mutanen Nijar. Suna ƙoƙari mana, domin ta kai 'yan Nijar yanzu suna daga tutar Najeriya su ja ta a ƙasa, su cinna mata wuta su yaga. Mazauna 'yan Najeriya mazauna ƙasar Nijar suna ta kira ga gwamnatin Najeriya a zo a kwaso su daga ƙasar Nijar saboda barazana da wulakanci da suke fuskanta. A Nijar kashi 99 musulmi ne. Amma alhamdulillah, Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala, sun yi tawaga sun tafi birnin Yamai. Shi wannan sojan da ya hambarar da wannan gwamnati ta Muhammad Bazoum sun shiga, kuma akwai alamun nasara cikin ganawar. Mu dama muna roƙon Allah, da izinin Allah ba za mu yi yaƙi akan demokaradiyya ba. Kuma su ma da suke so su yi, ƴan ƙasa da al'umma suna nuna musu ba riba bace gare mu. Wallahi babu ni'ima irin ni'imar musulunci. Ƴan uwa, wallahi tallahi, Nijar da Najeriya da wannan mulkin da suke, wallahi a kashe musulmi ƙwaya ɗaya gara ƙasashen biyu su narki. Wannan yaƙin da suke kallo bala'i ne, kashe musulmi ƙwaya ɗaya ya fi sauƙi a wajen Allah a rushe ɗakin Ka'aba. Wallahi ya fi sauƙi a rushe. Yanzu suna so su kitsa mana yaƙi a arewa. In an fara yaƙin nan duk garuruwan nan na gefe-gefe da suke boda da Nijar sai sun tashi. Domin yanzu yaƙi ya kai ba wai kwanto ake da makami ana harbawa ba, shelin ne kawai. Ko jirgin da bai da direba ya tashi me yake yi? Shelin gefa makamai kawai yake koma. To in ka duba harbe-harbe ne. Suna so su gina mana yaƙi saboda fitinar son shugabanci. Da izinin Allah wannan yaƙin ba zai wakana ba. Muna nan muna addu'o'i, muna roƙon Allah ya kwantar da wannan fitina. Kuma ga dukkan alamu addu'o'in da bayin Allah suke yi, Allah ya karɓa. Annabi ya faɗa ya ce la zawalud duniya ahwanu inda Allah min iraqati damu mri'in muslim. Annabi ya ce duniya ta rushe ta gushe yafi sauƙi wajen Allah da kashe musulmi ɗaya. Da labarin tambaye mu, Ka'aba a duniya take ko a bayan duniya? To annabi ya ce duniyar da Ka'abar ta rushe da masallaci ko ina ya rushe yafi sauƙi a kashe musulmi ƙwaya ɗaya. Ashe jinanan da ake jiran a zubar a rasa. To wannan in musulmi yana da hankali ya kamata ya yi tunani, ya koma ga Allah, ya yi addu'a Allah ya kare mu daga sharrin makiya. Kuma duk abin da suke kitsawa mu ci gaba da addu'o'i, da izinin Allah Allah ba zai ba su nasara ba. Sun haɗa bala'i a ƙasashe daban-daban, mu Najeriya Allah yana kare mu. To kar wani mutum kaga fitina. Yanzu haka wannan bala'in da muke ciki na matsin rayuwa ana yi ne a tunzura 'yan ƙasa kawai, ko shi ya ishe mu. Na rantse muku da Allah, in ba dan aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a babu zanga-zanga, ba tawaye, ba fito na fito ba. Wannan wahalar da take ciki ya kamata shugabannin addini su fito su jagoranci mutane, wallahi a fita zanga-zanga a hamɓarar da gwamnatin nan. To mu ga aqidar mu ta Ahlus sunna babu wannan wahalar ta kai haka, kuma ba baya take ba, gaba take. Gaba take. Yanzu buhun masara ya kai 60,000. Yau muna magana da wani lokar garin tuwo, loka ɗaya, lokar gari ₦1,300. Wani yake ce a layinsu yau wallahi lokar garin tuwo 1,300. Idan kana gadara ka ajiye, in kana gadara ka tara, abin da kake samu kullum, ba wani ɗan kasuwa a yau ko mai aikin hannu in dai ba babba ba ne ya kai, wallahi duk abin da yake samuwa ɗaya ɗaya yake isa shi. Zaka ga ko dai jarin shi yake ci. Ba mu da ni'imar da ta wuce ni'imar musulunci. Allah muna roƙonka duk abin da zai haɗa mu da ƴan uwanmu mutanen Nijar, Allah ka kauda shi. Duk abin da zai zo ya shiga tsakaninmu da addinin mu ya sa mu raba kawunan mu har fitina ta tashi, Allah ka hana.
Ƴan uwanmu na Nijar su kwantar da hankulansu, ba maganar fitina ba ne ku addabi ƴan uwanku musulmi. Dama abin da suke so kenan. Kuna ƙona tutar Najeriya, kuna janta a ƙasa, kuna hantara, yanke muku wuta da suka yi da sauran abubuwa, wani takunkumi, wannan tsakaninsu da Allah. Dama abin da ake fata kenan. Abin da ake fata kenan. Muna roƙon Allah ya raba mu da yaƙi. Allah ka raba mu da yaƙi. Ina fata an gane. Don haka koda sun azabtar da shi, godiya kawai yake wa Allah. Sun kai shi cikin bala'i a duniya, sun sa shi ana narka shi a cikin zafin rana, amma sai ya ce alhamdulillahi allazi akramani bil iman. Godiya ta tabbata ga Allah da ya girmama ni da imani, wa a'azzani bil islam, kuma ya buwaye da ni da musulunci. Inna zalika kulluhu ahwanu alayya. Kaji abin da yake cewa, lallai wannan azaba dukkaninta mafi sauƙi ce gare ni, min lahazati azabin fi jahannam. An gani? Daga azabar sakan ɗaya a cikin wutar jahannama, daga azaba ta kiftawar ido ɗaya, sakan ɗaya a wutar jahannama, allati arada an yulqiyani fiha Abu Uhaiha, wanda Abu Uhaiha yayi nufin ya jefa ni cikin ta. An gani? Wanda Abu Uhaiha yayi nufin ya jefa ni a cikin ta, baban shi kenan. Duk ni'imar da ka ji a duniya, in aka tsunduma ka a jahannama, wallahi za ka kaman baka taba ji ba. Duk wahalar da ka sha a duniya, inda ya kai mumini ne, aka tsunduma ka a aljanna, suka kaman baka taba samu ba. Akwai wani arni ibani nyamurni, yana cikin bala'in talauci, abin da zai ci ma babu, yana koduwa. Sai ya ga wani malami, matan shi huɗu, ga motoci, ga ni'ima, ga arziki. Kai, sai ya samu wannan malami ya ce, malam, ai kun ce annabinku baya ƙarya. Ya ce ƙwarai kuwa. Annabinku baya faɗin san rai, kuma duk abin da ya faɗa kun ce haka ne. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to annabinku ya ce duniya kurkukun mumini, aljannan kafiri. Ya ce ga ka kai musulmi ne mumini, matanka huɗu, kana hawa mota, kana cin abin da kake so, baka shan wahala. Ni kuma ga ni kafiri, abin da zan ci babu, ina shan bakan wuya, in ya muri ne. Ya ce to yaya wannan kuma ga wannan magana na manzonku? Sai wannan malami ya shiru, ya ce ƙwarai haka ne. Ya ce ai abin da manzon mu yake nufi, kaga wannan wahalar da kake ciki, to tamkar in an kai ka lahira, wannan wahalar da kake ciki a nan kama aljanna kake. Zaka dandana kuɗarka in ka mutu akan kafirci a can, wannan mai sauƙi ne. Ni kuma duk wannan abin da kaga an bani a nan, idan na je can to kaman kurkuku nake a nan. Dan wannan daɗin da kaga ina ji kaman kurkuku nake. Ai in baka yi imani ba, ka fara shiga ne. Sai Inyamur ya ce ya ce kware kuwa. Ibo ya ce ko ba haka ba ne? Kaga in ba malamin ya fahimci ma'anar hadisin ba, Iba zai kure shi ko ba zai kure shi ba? Ya ce shiga shi kafiri yana shan wuya. A ko ɗaya ko ya je mai rigar shi ya ce kuma ga abin da manzon ku ya ce baya ƙarya. Gashi ni yanzu ina shan wuya, kai kuma kana jin daɗi. Sai ya ce mai ai wannan an je can ne zaka dandana kuɗa kan baka imani ba, nan ai kaman kurkuku wannan duk wuyar da kake sha kaman aljanna kake, wannan wuyar mai sauƙi ne wannan. To Allah ka ba mu iko, Allah ka ni'imtar da mu da ni'imarka, Allah ka ba mu ni'imar aljanna. Wa jazallahu nabiyahu wa safiyahu. Wannan fa duk maganar Khalid ne. A nemi azaba a cikin rana dan ya narki, amma yana godiya ga Allah, yana cewa dukkan wannan azaba ta fi sauƙi gare ni da azabar saka ɗaya a wutar jahannama, wanda Abu Uhaiha ya nufin ya jefa ni cikin ta. Sai addu'a ya ce wa jazallahu nabiyahu wa safiyahu, kuma Allah ya saka wa annabinsa kuma zababbansa anni lil muslimina, kuma akan dukkan musulmai akramal jaza, mafi girman sakamako. Saboda annabin rahama ya ceci al'umma, annabin rahama ya ceci duniya daga kangi na bautar wani Allah. Kai ba ni'imar da ta kai ni'imar musulunci. Mutum bai sana haka sai ya gina abihi fa takhallasa, sai ya samu kuɓuta, ya samu kuɓuta daga kurkukun mahaifinsa. Irin wannan kurkuku da mahaifinsa ya saka shi a ciki, sai ya samu kuɓuta daga shi. Wa mada ila nabihi salawatullahi wa salamuhu alai, yana samun kuɓuta sai ya tafi zuwa ga annabinsa, salatocin Allah da amincinsa sun tabbata gare shi. Yana fita ba wanda ya nema sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi gurin ma'aiki. Thumma ma labitha, sa'annan annabin rahama bai jima ba yana da'awa, Allah hiqa bihi akhawa ko thumma ma labisa, sa'annan Khalid Bai jima ba Allah hiqa bihi akhawahu Umar wa Aban, sai 'yan uwan shi guda biyu ɗin nan wanda aka turo su nemo labarin shi, Umar da Abanu, su ma suka haɗu da shi. An gani? Suka riske shi sun yi imani. Kaga yanzu gaba ɗaya gidan musulunci ya shiga. Yana can yana faɗa da addini, yana faɗa da wannan Khalid, to ga sauran biyun ma sun yi imani, sun musulunta. Wandamma ma'ahu ila mawkibil khair, kuma sun dunkule, iltahaqa ma'ahu, sun dunkule kuma sun haɗu tare da shi zuwa ga jama'ar alkhairi wan nuri da haske. Sun riga sun yi imani. Inda zalika usqida fi yadi Abi Uhaiha. An gani? A wannan lokacin ne Abu Uhaiha ya shiga nadama da dana sani da ɗimuwa, ya rasa inda zai sa kanshi a duniya. Saboda ai duk mutumin da aka waye gari malam ya ce zai yi fada da addini, wallahi tallahi ba zai iya ba. Yanzu yana fada da addini a gidansa, ya hana Khalid yayi imani, yanzu ga 'ya'yan biyu sun musulunta. Wato ɗan uwa, duk inda kake ka san kai wakilin addini ne. A dan in dai ka riƙe addinin don Allah, duk abin da za a yi ma wallahi kil darasi kake bai ma wani. Darasi kake bai ma wani. In dai ka riƙe addinin. Sa'id ibn Amir al-Jumahi yana bai musulunta ba lokacin yana matashi, za a kashe Khubayb ibn Adi. Shugabannin Makka suka yi gayya, aka yi gayya, aka tafi bayan garin Makka inda za a kashe shi. A wannan lokacin shi Sa'id ibn Amir al-Jumahi matashi ne, yana cikin mushrikan Makka. Ya fito ya ga inda za a kashe Khubayb. Ashe ka lura, in dai kai musulmi ne, kowace sana'a kake yi, a duk inda kake kiyaye addinin ka, kai mai ba da darasi ne, dan da'awa ne. A duk abin da za ka yi, tayi wani yana nan yana kula da kai, wallahi za ka iya jan shi zuwa ga addini. Khubayb ibn Adi kashe shi za a yi, an yo gayya, amma wannan matashi Sa'id ibn Amir yana sahun gaba dan ya gaya za a yi. Da aka zo da Khubayb cikin sarka, an haɗu maza da mata. Sai ya ce in shi'tum an tatrukuni arka'u raka'ataini qabla masra'i hadha faf'alu. Yace in kun so za ku iya bari na in yi sallah nafila raka'a biyu gabanin wannan kisan da za ku yi min, ku bani dama. Suka ce an bashi dama. Sa'id ibn Amir ya ce yana kallon shi duk abin da yake faruwa, ya zo ya kabarta sallah, ya rako'i biyu gajeru masu sauƙi ya sallame. Bayan ya sallame, irin su Abu Sufyan manya-manyan Makka, ya jiyo ya ce wallahi laula an tazunnu anni ataltu salata jaza'an min al-maut lastakthartu min as-sala. Yace na rantse da Allah, ba dan kada ku zaci na tsawaita sallan nan ne ba saboda raki da tsoron mutuwa. Yace wallahi da na yawaita sallan nan. A natse bayan yayi sallama aka ja shi za a kai shi inda za a kashe. Yana tafe yana waƙi, yana shakautu ila Allah kurbati ba'da gurbati wama jama'a al-ahzabu li inda masra'i fadhul arshi sabbarani ala ma asabani faqad qata'u lahami wa qad dalla matma'i wa qad aradu bil kufri wal maut dunahu wama bi hadar al maut anni lamayitun wa qad zarafat aynaya fi ghairi madma'in ولست مبدل للعدو تخشعا ولا جزعا عني إلى الله مرجعي ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شلو ممزعي. A kashe inda za a kashe cikin sarƙa yake, ana kora shi ana ja, yana tafe yana wannan waƙe. Da suka zo da shi inda za su yi hangin, Sa'id ibn Amir yana kallon sa, an kai shi inda za a yi hangin, an ɗora shi a katakon, sai aka sara hannun shi. Suka ce atuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka wa anta najin? Shin zaka so a ce Muhammadu ya tsira, mu kawo Muhammadu nan mu daure shi, kai Muhammadu ne matsayinka, kai ka tsira? Sai ya ce wallahi ma uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa waladi wa anna Muhammadan yukhazu bi shauka. Sai ya ce na rantse da Allah ba zan so a ce ina cikin aminci da kwanciyar hankali ba a gidana da iyalaina kaya ta soki Annabi Muhammad. Sai ku kashe shi. Suna saran shi. Sa'id ibn Amir yana kallo sanda ya daga kanshi yake musu addu'a. Yace Allahumma ahsihum adada wa qatilhum badada wa la tugadir minhum ahada. Kaga duk wannan abin da ake ashe darasi yake bai mu wasu. Ana azabtar da shi, imanin ya tsaya.
Yana ba da darasi. Shi yasa shi Sa'id a lokacin bai musulunta ba, amma Khubayb ya bashi darasi. Allamahu ma lam yakun ya'lamu min qabl. Ya sanar da shi abin da bai sani ba gabani. Allamahu anna al-islam aqidatun, anna aqidatul haqq aqidatun wa jihadun fi sabilil aqidati hatta al-maut. Ya karantar da shi aqida ta gaskiya, wallahi wani abu bai girgiza ta. In akwai mutuwa sai an kai inda za a tafi rami ko a mutu sannan za ta ja da baya. Annal aqidatal haqq, in dai aqida ta gaske ce, to wallahi ba abin da ke girgiza ta. Jihadi ne kawai da ƙoƙari har akai sanda za a koma ga Allah. Wa allamahu aidan anna al-iman ar-rasikha yaf'alu al-a'ajib wa yasna'u al-mu'jizat. Ya kuma karantar da shi imani tabbatacce, in dai imani ya tabbata a zuciya, yakan aikata abubuwan ban mamaki kuma yakan samar da mu'jizozi wanda duk duniya ba mai iya yi. Wa allamahu amran akhar, huwa anna an-nabiyya alladhi yuhibbuhu ashabu kull hadha al-hubbi inma huwa nabiyyun mu'ayyadun min as-sama. Ya bashi wani darasi daban. Duk mutumin da kaga mutanen shi su nemi shi irin wannan san, irin wannan soyayyar, to wani annabi ne wanda ke samun taimako da karfafawa daga sama, daga wurin ubangijinsa. A wannan lokacin an kashe Kubaibu, an mai an daddatsa gawar shi. Amma wallahi Sa'id ibn Amir yana komawa gida ya kasa bacci. In ya kwanta sai ya ta mafarki, yana ganin abin yana tashi ya farka, saboda darussan da Kubaibu ya mai. Bai zauna lafiya ba sai da ya musulunta. Shi yasa ƴan uwa, a duk inda kake, duk wahalar da kake sha, ka sani kai wakilin musulmi ne, kai wakilin musulunci ne. Ka wakilci addininka, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace da shari'a, ka kuma yi ƙoƙarin aikata abin da yake daidai da shari'a, domin a wannan lokacin wallahi tana yi kana bai mu wani darasi. Darasin nan da zaka bashi za ta iya sa yi imani, za ta iya sa ya karɓi addini ko ya ƙara riƙo da addininsa da ƙarfi. Yanzu duk faɗan da Abu Uhaiha yake yi da musulunci, ga gidan shi ƴaƴan shi guda ɗaya sun musulunta. Kuma barazana ta kisa ko barazanar wani abu. Annabi Musa da Fir'auna, ai Fir'auna barazanar kirkiriye ma Annabi Musa. In baka riƙe ni matsayin Allah ba sai na sa an sanya ka a sai na kai ka kirkiri. Wannan yayi amfani? Qala la in ittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Qala fa'ati biha in kunta minas sadiqin. Fa'alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Qala limala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Qalu arjihi wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin ya'tuka bikulli saharin alim. Fajumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum wa qila hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin. Falamma ja'a as-saharatu qalu li fir'auna a inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Qala na'am wa innakum idhan laminal muqarrabin. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Fa'alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi'izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Fa'alqa Musa asahu fa idha hiya talqafu ma ya'fikun. Fa'ulqiya as-saharatu sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Qala amantu lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falasawfa ta'lamun. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in. Qalu la dayr inna ila rabbina munqalibun. Inna natma'u an yaghfira lana rabbana khatayana an kunna awwalal mu'minin. Duk barazanar Fir'auna bata yi aiki ba. A lokacin ya tara masu sihirin, fitattun masu sihiri ne waɗanda sun yi zarce a aikin tsafi. Aka tara su za su buga da Annabi Musa, amma a lokacin suka yi imani. Wallahi barazana ga mai imani ba ta amfani. In ka ga mai imani an girgiza shi wata barazana, dama imanin bai zauna ba. Amma in imani ya zauna, dukkan wata barazana ba ta aiki. Kuma imanin nan ƴan uwa ana neman shi ne ta hanyar bin Allah, bimtithalil awamir wajtinabun nawahi. A duk lokacin da kake bin abin da Allah ya ce, wallahi imanin kana karuwa. Ka jaraba wannan.
Ka yi ƙoƙari duk abin da Allah ya ce ka bi, ka nisanci abin da ya ce, sai ka ga imanin kana ƙaruwa. Ba wani abu ne wanda zaka kama shi ka riƙe ba. Zuciyarka za ta natsu, Allah zai dasa maka wannan imanin, kuma zai zama ƙaruwa gare ka, zaka kana samun ci gaba. Allah ka shiryar da mu. Shi yasa ya ku ƴan uwa, faɗa da addini baya sa a cimma nasara. Yanzu Abu Uhaiha a tarihin da muka faro mun ga matsayin shi, gashi yanzu gidan shi gaba ɗaya musulunci ya shiga. Da yana faɗa da Khalid shi kadai, yanzu ga Umar da Abani su ma sun musulunta. Saboda ka an kama gidan. Don haka da ya rasa inda zai sa kanshi, nadama ta kama shi. Wa qala, kuma sai Abu Uhaiha ya ce, wallati wal Uzza, ya rantse da gumakansu, yace ina rantsuwa da Lata da Uzza, la a'zilanna bimali ba'idan an Makka. Yace na rantse da Allah, ya rantsuwa da Lata da Uzza ko, yace ina rantsuwa da Lata da Uzza, la a'zilanna bimali ba'idan an Makka. Yace zan ware da dukiyata nesa daga garin Makka. In aka ce al'uzla, mutun ya ware shi kadai, ko ma ya samu wani guri ya zauna. Yace zan ware in fita da dukiyata, in ware kaina can nesa da garin Makka. Fazalika khairul li, yace wannan shi yafi alheri gare ni. Wala ahjuranna ulaika subata, yace kuma wallahi, yace ina rantsuwa lalle zan kaurace ma waɗannan karkatattun, allazina ya'ibuna alihati, waɗanda suke zagin allolina, wa arbabi, da abubuwan bautata. Ƴaƴan shi kenan, su ne karkatattu. Yace zai kaurace musu, kuma zai ware can shi kaɗai, zai kwashi dukiyar shi ya tafi. Summan taqala ila qaryatin qaribatin min at-ta'if, sannan yayi ƙaura, an gani, iciratu zuwa ga wata alƙarya kusa da Da'ifa, can Ta'if ya tafi kusa da Ɗa'if, wani ƙauye, wata alƙarya. Wa zalla fiha, kuma ya tabbata a cikin ta, ya doge a cikin ita wannan alƙaryar, hatta ma ta kama da, har sai da bakin ciki ya kashe shi, har sai da ya mutu da bakin ciki, tsananin bakin ciki ya kashe shi. Wa huwa ala shirk, alhali yana kan shirka, ya tafi ga Allah. Allah shi tsare mana imaninmu. Walamma adina ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi li ashabihi, kuma a yayin da ma'aiki salatocin Allah da amincinsa sun tabbata gare shi yayi izini ga sahabbansa bil hijrati ila al-habasha, da yin hijira zuwa ƙasar Habasha, ƙasar sarki Najashi. Wannan ita ce hijirar da annabi ya fare wa sahabbansa umarni su yi hijira su bar birnin Makka zuwa ƙasar Habasha, an gani Ethiopia. Domin shi a lokacin Kirista ne, ba musulmi bane, amma kuma sarki ne mai adalci, ba a zaluntar mutum a ƙasarsa, baya bari a cutar da mutum. Sarki ne mai adalci wanda kullun yana ƙoƙarin ya ga ya tsare martaba da darajar mutane. Don haka a wannan lokaci annabin rahama sai yayi izini ga sahabbansa su yi hijira, hijirar farko zuwa ƙasar Habasha. Nazaha ilaiha Khalid ibn Sa'id ibn al-As, sai shi Khalid dan Sa'id dan As, an gani, nazaha ilaiha intaqala ilaiha, shi ma sai ya cira ta zuwa ƙasar Habasha, tunda annabi yayi izini, shi ma sai ya fita daga garin Makka zuwa ƙasar Habasha. Wa ma'ahu zawjatuhu Aminatu bintu Khalafin al-Khuzaiya, ba shi kadai ya hijira ba, a tare da shi akwai matarsa Amina yar Khalafu al-Khuzaiya, an gani, al-Khuzaiya. Wa qad aqama fiha bid'a asharata sana, kuma haƙiƙa ma'ana shi Khalid ibn Sa'id ibn al-As ya zauna a ƙasar Habasha fiye da shekara 10, an gani, fiye da shekara 10, biɗa asharata sana, ma'ana shekara 10 da'iyan ila Allah, yana mai kira zuwa ga Allah. Ku lura da ya tafi ƙasar Habasha ya zama mai aikin da'awa, domin duk wani memba na Annabi Muhammadu aikinsa a bayan ƙasa kira zuwa ga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kace wannan ita ce hanyata. Allah ce ka faɗa musu wannan ita ce hanyarka. Kana kira ne zuwa ga Allah akan hujja da dalili. Ana wa man ittaba'ani, ni da duk wanda ya bi ni, aikinsa da'awa zuwa ga Allah. Shi yasa Khalid ko da ya hijira zuwa ƙasar Habasha ya zauna shekaru sama da dirha, kuma bai bar ita ƙasar Habasha ɗin ba, ilal Madinati, zuwa birnin Madina, illa ba'da an fataha Allahu alal muslimina Khaybar.
Sai bayan da Allah ya buɗe garin Khaibara ga al'ummar musulmi. An gani? Sai bayan da Allah ya buɗe garin Khaibara ga al'ummar musulmi. Wannan gari na Khaibara gari ne mai ni'ima, gari ne mai dausayi a birnin Madina, wanda Yahudawa ne suke zaune a gurin, ana kiransu Yahudu Khaibara. Annabin rahama a shekara ta 7 bayan hijira ya ce a fidda su, a fidda su. Domin annabin rahama bayan an yi sulhul Hudaybiyya, wannan sulhu shahararre da annabi yayi da mutanen Makka, zai shiga ya umara, gashi ya zo suka tare shi, suka ce ba su yadda ya shiga ba, sai dai a yi sulhu ya koma shekara mai zuwa ya dawo. To annabi yana komawa, an ce watan Zulhijja yana fita, watan Almuharram ya ɗan yi nisa, shekara ta 7 bayan hijira annabi ya doshi Khaibara. Khaibar unguwa ce ta Yahudawa, suna da dabinai, suna da dausayi, kai koda talauci ne ya kama al'umma, yawanci sukan zo su yi cirani a Khaibara domin su samu sauƙi. Akwai hadisin Sahal Ibn Abi Hathma wanda ke cikin Bukhari da Muslim, yake cewa anna Abdullah ibn Sahl wa Muhayyisah ibn Mas'ud kharaja ila Khaybara min jihadin asabahu. Yace lallai Abdullah ibn Sahal da Muhayyisa dan Mas'ud sun fita zuwa Khaybara. Kaga Khaybara wannan garin kenan na Yahudawa, saboda jihad a nan ai mushaqqa, yadda ka san wahalar rayuwa da ake ciki, mutun ya ga gari yayi zafi ya ce bari ya tafi cirani, ya dan bar gida ya je wani guri da yake tunanin harkoki na garawa, ya samu wani abu ya dawo. Haka sahabban nan su biyu, Abdullahi dan Sahal da Muhayyisa, suka fita zuwa ƙasar Khaybara. Kaga ashe Khaybara gari ne na ni'ima da jin daɗi, gari ne mai dausayi. Shi yasa da annabi ya zo Khaybara, suna da wasu ganuwoyi guda uku ba sa shigowa. Dabinan su annabi ya ce a fara sarewa, dan in kana saran dabino zuciyarsa. Shi yasa Allah ya ce ma qada'atun min linatin aw taraktumuha qa'ima ala usuliha fa bi idhnillah. To wannan dabine, wannan yana nuna mana da Khaibara gari ne mai ni'ima, gari ne mai dausayi. Kuma Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da bayan Allah ya gaya mai akwai wata ganima wadda zai ɗiba nan kusa ba da daɗewa ba. Malaman tafsiri suka ce ita ce ganimar Khaibara. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba wa maganima kathiratan ya'khuzunaha wa kana Allahu azizan hakima. Wa'adakum Allahu maganima kathiratan ta'khuzunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum walitakuna ayatan lil mu'minin wa yahdiyakum siratan mustaqima. Shi yasa Khaibara dai ƴan uwa gari ne na ni'ima da dausayi, kuma Yahudawa ne a zaune a wurin. Shi yasa Abdullahi ibn Sahal da ɗan uwan shi Muhayyis ibn Mas'ud, ko da suka je cirani ba a jima ba sai aka kashe Muhayyisa, aka jefa shi a kwata. Sai aka zo aka gaya wa Abdullahi ga ɗan uwanka nan an gan shi a kwata an kashe shi. Da ya gansu sai ya je ya sami Yahudawa, ya ce ku ne ku kashe min ɗan uwana. Suka ce mu ba mu muka kashe shi ba. Sai ya tattara kayan shi gaba ɗaya ya dawo birnin Madina. Yana zuwa ya gaya ma yayan shi Huwayyisa ibn Mas'ud da ɗan yayan shi wanda aka kashe kenan Huwayyis ibn Mas'ud da kuma Abdurrahman ibn Sahal, su uku kenan. Sai suka dunguma suka yi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa shi Huwayisa zai fara magana, sai annabi ya hana shi. An gani? Domin akwai na gaba da shi. Annabi ya ce mai kabbir kabbir, sai ya shiru. Sai da yayan shi ya magana, sannan annabi ya ce shi da yake ƙananan shekaru ya bayani. Yana rufe baki annabi ya ce imma an yadu sahibakum wa imma an ya'zanu bi harbin. Wallahi ko su biya diyyar wannan dan uwanku da suka kashe, ko kuma su shelanta yaƙi tsakanina da su, ko in ƙarar da su ko su ƙarar da mu. Jini ɗaya annabi baya bari ya tafi a banza na musulmi. Annabi ya rubuta musu wasiƙa ya ce a tura su biya diyyar wannan ran da aka suka kashe. Sai suka turo suka ce wa annabi su ba su suka kashe shi ba. Sai annabi ya kira su ya ce ma'ana atahalifuna wa tastahiquna dama sahibikum, tunda kun ce Yahudawa suka kashe, sun ce ba su suka kashe shi ba, shin za ku yi rantsuwa da Allah ku cancanci jinin dan uwanku mu bi wannan jinin? Suka ce su ba za su rantse ba, tunda suna tsoron rantsuwa da Allah. Wannan mutum gawar shi aka gani a kwata. Su dai tunda unguwar Yahudawa ce suka ce, annabi ya ce to kun yadda in kira Yahudawa su su rantse muku dan ku samu kwanciyar hankali?
Suka ce ai ba musulmai ba ne, rantsuwar wanda ba musulmi ba aikin banza da zai iya rantsuwa akan ƙarya. Aka ce baitul mali annabin rahama ya koma ya ɗebo raƙuma 100, diyar wannan ran da aka kashe na Abdullahi ibn Sahal, ma'aikin Allah ya ba su. Wannan abin da yake nuna mana ƴan uwa, Khaibar an ci wannan gari da yaƙi, an samo ganimomi masu ɗimbin yawa, ganima ce mai yawan gaske, wanda dama annabin rahama Allah ya mai alƙawari wannan ganima zai same ta, kuma Allah ya mai alƙawari zai kai ga cinta. Allah ka datar da mu. Fasurrar rasulu alaihi salatu wassalam, sai ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi yayi farin ciki. Manzon Allah yayi murna ƙwarai bi maqadamihi da dawowar Khalid ibn Sa'id ibn al-As. Dawowar da yayi, an gama yaƙin Khaibara kenan, an ci Khaibara, sai ga shi kuma ya dawo daga ƙasar Habasha zuwa birnin Madina. Annabi ya farin ciki da dawowar shi, ablaga surur, mafi tsananin farin ciki, an gani, mafi iyakar farin ciki. Wa qasama lahu min ganaimi Khaybar, kuma annabi ya raba ganimomin Khaybara gare shi, yadda aka baima wanda ya je yaki shi ma haka aka bashi. Annabi ya sanya shi cikin waɗanda za a raba ganima da su, aka sanya shi cikin waɗanda za a yi raban ganimomi na Khaybara da shi. Kama qasama lil muharibin, kamar yadda annabi yayi rabo ga waɗanda suka tafi yaki. Thumma wallahu al-yaman, bayan annan hankali ya kwanta yana dawowa, sai annabi ya shugabantar da shi ƙasar Yaman. Annabi ya bashi shugabanci a ƙasar Yaman, ya je ya riƙe ƙasar Yaman tun annabi na da rai. An gani, ya jibinta mai da ƙasar Yaman, ya wakilce shi a ƙasar Yaman ya zama shugaba. Fazalla waliyan alaiha, sai ya doge yana gabna, yana shugabanci a ƙasar Yaman, ila allahiqar rasulul karim sallallahu alaihi wa sallam bi jiwari rabbi, har izuwa yayin da ma'aiki tsira da aminci ya samu haɗuwa da makwabtakar ubangijinsa. Har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikin gabna, yana gabna a ƙasar Yaman, yana wakiltar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga wannan ita ce rayuwa mai tsafta, ita ce rayuwa mai albarka. Yanzu ya gama duk wahalar da ya sha, an gama, ya tafi yayi aikin da'awa a ƙasar Habasha. Tun da ya shiga Habasha da matarsa bai dawo ba, yana aikin da'awa sama da shekara 10. Sanda ya dawo birnin Madina an buɗe Khaibara. Annabi ya farin ciki, iyakar farin ciki da dawowarsa. Ya raba ganima tare da shi, yadda aka ba waɗanda suka je yaƙi haka aka ba shi. Annabi ya farin ciki sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka nan annabi ya tura shi ya zama gamna a ƙasar Yaman, ya wakilce shi. Muna fata Allah ka cika rayuwarmu da albarka, Allah ya amshi kyawawan ayyukanmu. Sai mu kwana nan ƴan uwa, sai in Allah ya kai rayuwarmu zuwa sati mai zuwa, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Ar-Rahman. Abinda mu karanta daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Marasa lafiyan mu gida asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kare su da lafiya. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah kai mana mafita. Wannan kunci na rayuwa da wahalhalu, ya Allah muna roƙon ka taɓa zukatan shugabanninmu, ka kama hannunsu ga alkhairi. Allah mu ma muna roƙonka ka ba mu ikon tuba daga miyagun ayyukanmu da zunubanmu, ka ba mu ikon komawa gare ka domin tsarkakan sunayenka. Wannan fitintunu na yaƙe-yaƙe da ake ta fama a wasu ƙasashe, da wannan fitina da take ƙoƙarin taruru tsakanin ƙasar Nijar da ECOWAS, muna roƙonka ya Allah ka yayyafa mu wannan fitina ruwa. Allah muna roƙonka ka hana mu ganin yaƙi a wannan ƙasa tamu. Ya Ubangiji muna roƙonka ka tsare jinanan musulmi da al'umma baki ɗaya. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan jarabawa domin tsarkakan sunayenka. Masu azawutar wannan fitina suna nan a tsakanin al'umma da Yahudawan da suke aiki don cimma manufofinsu, Allah ka tarwatsa aniyarsu. Duk sanda suka kunna wutar yaƙi Allah ka kashe ta ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, duk sanda za su kunna wutar fitina Allah ka bishe wannan wutar fitina domin tsarkakan sunayenka. Allah ka amintar da mu, ka amintar da ƙasashenmu. Allah ka amintar da ƴan uwa musulmi da ke cikin kunci na rayuwa a sauran ƙasashe. Ƴan uwanmu na Sudan da sun ɗunduma cikin yaƙi suna nan yanzu ƙasar cikin wani hali, Allah muna roƙonka ka amintar da su. Allah ka amintar da su, ka ba su salama da kwanciyar hankali. Wannan damuna Allah ka sa mana albarka a cikinta, ka biya mana dukkan buƙatocin mu na alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم. ورضى اللهم عن أئمتنا الخلفاء وزراء نبيك المصطفى أولو القدر الجلي والمقام العلي أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي أبي الحسنين وعن سائر أصحاب نبيك المصطفى، وأنا معهم بإحسانك وجودك وكرمك وفضلك وإحسانك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا من هو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.